Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko, shahararren malamin addinin musulunci Malam Nura Arzai ya yi martani ga shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Lawan Abubakar game da kalubalantarsa da ya akan sanin ilimin hadisi da kuma abin da ya shafi asalinsa a ilmance. A cewarsa, baya ƙarya da gidan wani malami, shi ma na da asali kuma baya korewa kansa wannan asalin na ilimi, wato garinsu na Aujara, sannan gidansu gaba ɗaya gidan ilimi ne. A cewarsa, sama da shekaru 150 an san cewa kakansa babban malami ne a Aujara a jihar Jigawa. Bayan wannan martani na Malam Nura Arzai, za mu ji martanin Sheikh Lawan Abubakar, Allah ya saka masa da alkhairi, ga wasu daga cikin 'yan siyasa waɗanda ba su damu da zaman lafiyar al'umma ba, sun fi damuwa da kujerar mulkinsu. Yana mai kira ga ɓangarorin guda biyu da a zauna lafiya. Hakan ya biyo baya ne sakamakon abubuwa da suke fitowa na rahotanni cewa wasu daga cikin 'yan bangar siyasa na ƙoƙarin tada fitina sakamakon shari'ar da ake gudanarwa ta ainihin kujerar gwamnatin jihar Kano. Malam ya yi tsadadan kalmomi da maganganu masu matuƙar muhimmanci game da yanayin yadda 'yan siyasa suke jefa talakawa a cikin matsala. Muna kukan talauci da yunwa da ƙishirwa, amma kuma da zarar wani abu ya taso na zaɓe ko na siyasa, ba su da wani makami da za su yi amfani da shi sama da mu talakawa. Mutanen da ba su magance mana yunwa cikinmu ba, yaushe ne za mu iya sayar da jinanenmu saboda su? Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu fara da martanin Malam Nura Aujara ga Malam Lawan Abubakar, wanda duka rigimar ta samu asali sakamakon maganar da shi Nura Arzai ya faɗa game da Malam Ja'far Mahmud Adam, cewa malam ɗin shine sanadin ta'addanci ko kuma shine jagoranci ɗalibansa suka fara kutsa cikin fitinar ta'addancin Boko Haram, wanda hakan ya janyo kace na ce mutane suka yi ta maganganu a kansa. Har izuwa yanzu baki bai mutu ba, musamman daga ɓangaren masu yi masa martani. Hakan ce ta sa shi ma yake ganin ya kamata a ce ya ce wani abu saboda abin ya yi masa yawa a cewarsa.
Na faɗa, na ƙara faɗa, amma wasu abubuwa suna sa dole ka yi wani zancen da baka so yinsa ba. Ina kira wanda yake jifan cewa ya zo ya aiko mun da yaransa guda uku, na haɗa su da yarana 'yan ƙanana guda uku, su yi ainihin musabakar hadisi guda 200, su karanta da ka ba tare da sun duba ba. Mu ba 'yan acaɓa ba ne a sha'anin ilimin hadisi, wallahi wallahi ba 'yan acaɓa ba ne. Na faɗa, na ƙara faɗa, amma wasu abubuwa suna sa dole ka yi wani zancen da baka so yinsa ba. Wallahi mu ba 'yan acaɓa ba ne a ilimin hadisi, wallahi ina rantsuwa, wallahi ba 'yan acaɓa ba ne mu a ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wajen mahaifina cewa Malam Mahmud Aujara, a wajen sa na fara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na yi hadisi a wajen Malam Tar Sadi yan Tando, malami ne, ka je yan Tando ka tambaya, dan Malam Sadi yan Tando ne masu buga littafai ɗin nan, ɗansa ne, mun koyi karatun hadisin manzon Allah a wajensa, kuma wallahi malami ne. Saboda haka ba take haye muke a harkar da muke ba, wallahi wallahi muna da asali na ilimi, kuma ba zaga kai ba, ba tsarkake kai ba. Ka san aka je faɗa ya fito ya faɗi waye shi yawa. To shi kansa mahaifin mu Malam Muhammadu Abdullah, an gane ko? To babansa limami ne yau shekara 150 da ta wuce ko 40, shine limamin Aujara. A je a binkita, ba kyama nake a ce ni dan Aujara ba ne. An fahimci karatun da nake ko? Ba na kyamar a ce ni dan Aujara ne. Eh, ina zuwa Aujara, har yanzu ina zuwa Aujara. Masallacin Juma'a na Aujara kakana ne ya gina shi, kuma ya yi limancinsa. Eh, ka san wanda ake neman a taɓa dangantakarsa ya yi bayanin dangantakar tasa, shi kuma wanda ya taɓa dangantakar shi kuma ya zo ya faɗi ɗan wani. Muna faɗa alhamdulillah, mun gaji koyarwa kuma mun yi koyarwa kuma muna koyarwa, mun gaji koyarwa muna koyarwa. ‘Ya'yanmu ma suna nan sun gaji koyarwa. Kai ni yanzu alhamdulillah jikoki na ma sun gaji koyarwa, suna nan suna yi. Makarantu na guda 6 da na kafa da sunan mahaifina.
Suna nan babu abin da ake illa koyar da harkar Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Ina kira wanda yake jifan cewa ya zo ya aiko mun da yaransa guda uku, na haɗa su da yarana 'yan ƙanana guda uku, su yi ainihin musabakar hadisi guda 200, su karanta da ka ba tare da sun duba ba.
Shi mahaifin da ya
Ina sauraro. Ina sauraro. Yanzu haka ina nan yau wata 3 masu zuwa insha Allah zan yaye yara guda 200 'yan mata da samari, sun yi saukar Qur'ani, sun yi luƙuyi, kuma kowane ɗaya daga ciki za mu faɗa lokacin ya zo. Kowace yarinya ta haddace hadisi 500 in Allah ya yarda a wannan lokacin. Ba da ka muke zaune ba, kuma ba muna faɗa wannan dan alfahari ba. At-tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu ikon tsare mutuncinmu da mutuncin ainihin waɗanda suka yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Abubuwa uku sun dami Malam Nura Arzai ga duk wanda ya nazarci maganganunsa. Abu na farko, Malam Nura Arzai ya ji haushi matuƙa game da abin da Malam Lawan ya faɗi a baya na cewa suna da rauni a ilimin hadisi. Hakan ce ta sa Malam Nura Arzai ya ƙalubalanci Sheikh Lawan Abubakar da cewa ɗalibansa ko 'ya'yansa sun haddace hadisai kimanin 200. Da haka yana ƙalubalantarsa ya fito su yi muƙabala a karanta waɗannan hadisai gyararru. Sai dai kash, abin takaici, masana ilimin hadisi ba su taƙaice ilimin hadisi a janibin haddace matanin hadisi ba, balma wannan ba a kiran wanda ya haddace wannan a matsayin masanin ilimin hadisi. Gayar abin da za a faɗa a ce ya haddace matani na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Saboda malamai sun raba ilimin hadisi gida biyu, akwai ilmul hadisi riwaya, akwai kuma ilmul hadisi diraya. Ilmul hadisi diraya shine ilimin da ya shafi bincike akan halayen isnadin wannan hadisi, sanin cewa kowane rawi daga cikin mazajen hadisin wannan thiqa ne ko kuwa ba thiqa ba ne. Haka zalika sanin cewa wannan isnadin almuttasil ne ko kuwa isnadi ne almunqati. Duka wannan yana shiga cikin wato ilmul hadisi diraya, wanda yana kunshe da ainihin darussa daban-daban. Daga ciki akwai abin da ya shafi ilmul ilal, akwai abin da ya shafi ilmul tabaqat, ilmul rijal da alwafayat da sauransu. Duk wannan yana shiga ƙarƙashin ulumul hadith ta janibin ilmul hadithi diraya. Shi kuma ilmul hadithi riwaya shine ilimin da ya shafi wato sanin fiqhun da hadisi, wato matanin hadisi ya ƙunsa. Misali, sanin ma'anar lafazin hadisi da fassararsa da kuma ainihin wato ko hanyoyin wannan lafazi ɗin. Waccan ruwaya ya zo da lafazi kaza, wannan ruwayar ya zo da lafazi kaza. Haka zalika tantance ingancin cewa wancan lafazin ya inganta ko bai inganta ba yana iya shiga cikin ilmul hadisi riwaya, amma kuma ya fi ga kusa ga ilmul hadisi diraya, dan a san cewa ilmul hadisi diraya ya haɗa tsakanin sanadi da matani galibi, saboda ilmul ilal ilimi ne da bai taƙaita akan sanin illa a cikin sarƙaƙiyar da ke cikin isnadi ba, bal har a cikin matani. To daga nan ne zamu gane cewa mutumin da ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da yana da irin waɗannan ilimukan ba, ba a ce masa masanin hadisi, sai dai akwai a ce mahaddaci na wannan hadisai da ya haddace. Idan misali aka samu wanda ya haddace mafi yawan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isnadi da matani ba tare da ya san abin da ya shafi halaye na isnadin ba da abin da ya shafi fiqhun matanin ba, ba ka kiransa da suna mai ilimin hadisi, sai dai ka ce mai haddar hadisai. Abu na biyu da ya dami Malam Nura shine abin da Malam Lawan ya ambata na cewa wasu daga cikin 'yan Arzai sun tabbatar masa da cewa Malam Nura ba ɗan Arzai ba ne, mutum ne da ya zo daga jihar Jigawa, daga Aujara ya zo Kano, sai kuma ya saci sunan Arzai yake jingina kansa da Malam Nura Arzai, har sai da ta kai ga iyalan Malam Nura Arzai ɗin sun dakatar da shi akan jingina kansa da gidansu. Ba shakka wannan bai wa Malam Nura Arzai daɗi ba, Shi yasa a cikin waɗannan maganganu ya fito yake tutiya da asalinsa na kasancewarsa ɗan jihar Jigawa, ɗan Aujara. Duba da kasancewar an goranta masa da cewa shi ba ɗan Arzai ba ne, saboda ana ganin cewa yana jingina kansa zuwa ga wani gida na ilimi, yana neman ya nasabta kansa da wani gida a jihar Kano da yake da ɗimbin tarihin ilimi, wato gidan Malam Manzo Arzai, ba wai dan darajar unguwar ba, a dan darajar malamin. Sai Malam Nura Arzai ya kambama nasa asalin, ya tabbatar da cewa ai a Aujara ɗin ma gidansu gidan limamai ne, saboda sama da shekaru 150 an san cewa kakansa babban malami ne kuma shine limamin garin. Abu na uku wanda ya dami Malam Nura Arzai shine ɗariƙarsa ta Tijjaniya. Duk da irin kace na can da ake yi a kwanakin nan game da fatawar da waɗanda suka zo za su ba shi kariya su Abul Fatahi suka yi lokacin da shi Abul Fatahin ya kwaɓa cewa ya rantse cewa Salatul Fatihi ta fi salatin Annabi daraja, yana mai kuma tabbatar da cewa salatin Annabi daga bakin Annabi ya fito, ya yarda da wannan, ba ya da wannan, amma duk da haka salatin Shehu ya fi na Annabi, wanda hakan ya janyo kalamai na Allah wadai da maganganu na rashin nuna jin daɗi game da abin da Abul Fatahi ɗin ya faɗa game da tuhumar ɗariƙar Tijjaniya da fifita shehin su akan Annabi. Hakan bai hana Malam Nura Arzai ya fito ya rufe maganarsa da Salatul Fatihi ba, saboda wannan shine abin da ya fi damun su sama da komai, kuma shine mafi muhimmanci salati a wajen su, sabanin sauran al'ummar musulmai da suke fifita salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da komai a cikin lamuran su. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya maku rahama. Bayan wannan batu, bari mu tafi kai tsaye kan jawabin Sheikh Lawan Abubakar game da halin da ake ciki na ɗarɗar a jihar Kano sakamakon zaman jiran tsamanin yanke hukunci da ake yi kotu za ta yi game da shari'ar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ɗan takarar gwamnan jihar wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Hankula sun tashi sakamakon wasu kalamai da aka fara ji na cewa sai dai a mutu ko a rai za ta kife matuƙar aka ce za a ƙwace kujerar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Hakan ce ta sa malamai suka fara faɗakarwa. A ji mu gabatar muku da faɗakarwar Malam Abdulmuttalib Gidado game da hatsarin da ke tattare da tashin hankali da rashin zaman lafiya, na mai ba da misali da ƙasar Sudan. To yanzu kuma ga jawabin Sheikh Lawan Abubakar, liman masallacin Triumph, yana mai martani ga shugabanni tare da kiran su ga kada su haddasa fitina saboda mulki wanda ke mulki ne mai karewa. Sai ƙoƙari da wanda aka ce ya ci da wanda aka ce bai ci ba, da wanda aka ce ya yi nasara a kotu cikin wannan shari'a da wanda aka ce bai nasara ba, duka bai kamata su yi amfani da 'ya'yan mutane wajen haddasa fitina ba. Yana mai gargaɗin matasan da su daina yadda ana amfani da su wajen haddasa fitina, domin kuwa masu tada wannan fitinar kwata-kwata 'ya'yansu ma yanzu haka ba sa cikin jihar nan.
Maki abin takaici shine dukkaninmu idanmu ya rufe, dukkaninmu tunaninmu ya yi nesa da jikinmu. Kowa a buƙatar da ya sa a gabansa in bata biya ba komai na iya faruwa. Abin da nake nufi da wannan, yanayin da muke ciki na siyasa da irin abubuwan da muke ji daga bakin 'yan siyasa, abin ba daɗin ji ƙwarai da gaske. Kamar yadda da yawan ku kuke gani, ban zo masallacin nan da nufin yi sallar juma'a ko in yi limancin juma'a ko in yi huɗuba ba. Ga limamin ya zo amma na dakatar da shi saboda bakin rahoto da muke samu daga jami'an tsaro na irin abin da miyagun 'yan siyasa suke yi na mummunan tanadi a wannan gari namu mai albarka. Da yawansu a yanzu rahoto ya tabbatar ba sa Kano, iyalansu ba sa Kano, waɗansu su ma duk sun fita daga ƙasar yanzu. Amma daga shekaran jiya zuwa yau, duk wanda yake bin social media yana ganin abubuwan da ake faɗa. Sai mu mutu, za a yi jihadi, sai kaza, sai kaza. Jihadi tsakanin musulmi da musulmi, a mutu tsakanin musulmi da musulmi kamar dabbobi, ba mu da hankali, ba mu da tunani. A cikin wannan baƙin talaucin, a cikin wannan musibar, a cikin wannan halin kakanikayi, mu sake jefa kanmu cikin wata fitina ta yaƙi ta fitina. Idan muka yi haka ba mu yi wa kanmu adalci ba. Idan muka yi haka ba mu gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya ba mu ta zaman lafiya ba. Idan muka yi haka ba mu kyautata wa kanmu ba, ba mu kyautata wa iyalanmu ba, ba mu kyautata wa 'ya'yanmu da jikokinmu ba. Kai mabiyan namu ma ba mu musu adalci ba. Waɗanne mabiya ne suke cikin kyakkyawan yanayi na dukkan ɓangarorin 'yan siyasar? Wane ne wanda kakarsa ta yanke saƙa? Wane ne wanda buƙatarsa ta biya? Mu ne dai ba mu da makarantu, ba mu da asibitoci, ba mu da ayyukan yi, ba mu babu, ta taru ta yi mana katutu. Muna bibiyar 'yan siyasa idan mu a makance, muna ƙoƙarin mu taimaka musu wajen bukatunsu su biya, su kuma ba damuwarsu ba ne komai ya iya samun mu, ba damuwarsu ba ne a ƙona garin in buƙatarsu ba za ta biya ba. Wallahi summa tallahi, mu talakawa mu ne abin tausayi, mu ne ya kamata mu shiga taitayin mu, mu ne a cikin mu ake samun masu kukan ba su ci sau uku ba, a cikin mu ake samun marasa lafiyan da ba su da kuɗin zuwa asibiti, A cikinmu ake samun waɗanda 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta. A cikinmu ake samun waɗanda suke zaune a gidajen haya. Amma duk su manyan 'yan siyasar nan babu mai irin wannan matsalar tamu a cikinsu. Haka ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu karatun ta natsu. Idan muka ƙona garinmu, muka tada hankalin junanmu, to i junanmu musibar za ta ƙare. Amma wallahi su babu abin da ya shafe su. Daga waɗanda suke Abuja sai waɗanda ma suka fita suka tafi Ingila, sai waɗanda suka gudu suka tafi wata ƙasa. Amma ana zuga mu, mu da ƴan uwanmu, cewa yau mu zo mu yaƙi, mu tashin hankali don biyan buƙata. Wannan ba daidai ba ne ba. Najeriya ba wargajejjiyar ƙasa bace ba. Ƙasa ce wacce take da shugabanci, tana da alƙalanci, tana da dukkanin wani abin da ƙasa take da buƙata na tsari. Idan kana jin ba za a yi maka adalci ba a wani waje, doka da oda ta baka damar ka tafi wani waje. Idan wata kotu za ta yi hukuncin da kana ganin bai maka ba, akwai dama ta ɗaukaka ƙara na ɗaya, akwai dama ta ɗaukaka ƙara ta biyu. Kuma hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, mulki baiwar Allah ne, juya shi yake a hannun mutane. In yau ba kai ba ne, gobe kai ne, in gobe ba kai ba ne, jibi kai ne. Da wanda yake mulki yau, da wanda zai yi gobe, da wanda ya jiya, in ba da zaman lafiya ba mulkin ba zai yi ba. Da haka mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin tunaninmu. Duk wanda aka zalunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah zai taimake shi, to mu nemi taimakon Allah. Ya tabbata cikin hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa, ya ci alwashi, ya ce bi izzati wa jalali, da isata da buwayata, la ansuranna al-mazluma walau ba'da hin, sai na taimaki wanda aka zalunta ko ba yau ba. To in dai Allah zai maka haka, in dai Allah ya ci alwashin zai maka haka, baka da buƙatar sai ka tada hankalin wani, sai ka tunzura wani, sai ka kashe wani, ko sai ka kai kanka zuwa ga mahalaka, ko sai ka zuga 'ya'yan talakawa sun yi tashin hankali, ko an yi kashe-kashe, ko an yi wani abu makamancin haka. Mu yadda da alkawarin da Allah ya mana, mu musulmi ne, mu nemi mafita a wajen Allah, mu nemi kyakkyawan makoma a wajen Allah. Duk abin da kake jin kana takama da shi, in yawa ne, ba a nan take ba. Ita fitina da kake ganin ta, lokacin da bata tashi ba ne ake gwada ƙarfi, amma da ta tashi ba maganan mai ƙarfi. Ita fitina kafin ta tashi ne ake tunanin ina da kaza, amma ba dole ba ne idan fitinar ta tashi kazan da kake jin kana da shi ya wanzu. Wani mai hikima ya ce alharbu awwalu ma takunu fatiyatan. Ita fitina da kake gani farkon farawar ta budurwa ce mai kyakkyawar kama, kowa ya ganta yana sha'awa. Wannan a farko kenan. Tas'a bi zinatiha li kulli jahulin, tana tafiya tana yauki, tana yanga, tana rangwada, amma ga wawa mara hankali mara tunani, shi yake ganin zai kai, shi yake ganin za ta ci mai, amma ba haka ba ne. Duk mai tunani da hankali ya san cewa fitina kwantacciyar aba ce kuma tashin ta bala'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kasantuwarsa jarumi uban jarumai, wanda ya fi kowa sadaukantaka a duniya, wanda ana wutar yaƙi sadaukai suna guduwa, a lokacin jarumtakarsa take bayyana. Sayyidina Ali ya ce kunna idza hamiyal watisu naluzu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuke ganin kuna faɗa mana na Musa daukai ne, jarumai ne, wallahi in wutar bala'i tai bala'i, bayan manzo Allah muke dawowa mu koya. A lokacin yake fitowa yana kirari yana a nan nabiyyu la kazib an ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin da ba ƙarya, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Tare da wannan jarumtakar da yake da ita, amma abin da yake cewa da mu shine la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Kada ku taɓa burin ai fitina, kada ku taɓa burin ai tashin hankali, ku ci gaba da roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Da haka Allah ya gani, Allah shaida ne, wallahi ba za mu yi shiru ba, ko za mu rasa rayuwarmu akan dukkan wanda zai kawo fitina cikin al'ummar mu, sai mun gaya masa cewa ahir, Allah ya gani, wannan shine iya abin da muke iyawa. Da haka yan siyasa ku yi hattara, ku ji tsoron Allah, ku sani za ku mutu, ba ku da garantin idan kun samu mulkin a yau za ku ƙare, ba ku da garantin cewa in kuna cikin mulkin wata fitina ba za ta same ku ba. Komai na iya faruwa. Allah zai iya baka mulkin sai ya ƙwace maka rayuwar. Allah zai iya zama ba a rantsar da kai ba. Allah zai iya baka mulkin kuma sai ya ɗauke maka hankali ya mai da kai surkududu. Ga irin abin da ya faru da ɗan baba sun tai, shaida ne a gare ku. Da mulkin da komai Allah ya mai da shi gwamna ne, amma bulumboti ake sa masa a baki, ya koma jinjiri. Mulkin ake ɗaura masa a duwawansa, zubar kashi yake ko da yaushe, dalalar yawu yake, kuma sunansa gwamna.
Inda a ce za a dawo masa da lafiyarsa ya sauka daga kujerar, Allah zai iya. Amma kila ya bi ta hanya ce ta duk wacce ya ga dama dan ya ɗare kan kujerar ko dan ya tabbata akan kujerar da zalunci da haramba da babakere da cuta da ha'inci. Amma Allah subhanahu wataala shi kuma ya nuna masa shine mai iko, shine mai yi, kayansa ne. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron zuga 'ya'yan talakawa muna cewa wai za a yi jihadi ko kaza ko kaza kaza. Wannan kalma ce ta ƙarya, ta ha'inci, ta zalunci. Babu maganar jihadi tsakanin musulmi da musulmi. Duk abin da zaka faɗa na tashin hankali da fitina tsakanin musulmi da musulmi sunansa fitina. Inna ma hiya fitnatuka tudillu biha man tasha. Fitina ce idan Allah madaukakin sarki ya so ya batar da wasu sai kawo irin wannan fitina. To da ka iyaye masu albarka, samari ɗan uwana matasa masu tunani wanda kuke da sa ran gobe da jibi da gata, kar ku yadda waɗanda suka samu yau su ɓata muku gobanku da jibinku da gatanku. Ku ne kuke da ƙarancin rayuwa, ku ne kuke da damar ku yi karatu yanzu, ku ne kuke da ƙwaƙwalwa wa tsakakkiya, ku ne kuke da shirin ku yi aure, ku hayayyafa, ku gina iyali. Da yawansu su sun gama wannan, sun wuce wannan, sun yi karatuttuka kyauta a makarantun gwamnati. Mu yau sun sassace kuɗaɗenmu, da kuɗinmu ba ma samun ilimin. Sun sha magunguna a asibitittukan gwamnati kyauta, da yawansu sun zo sun sace mana kuɗi. Mu yau da kuɗinmu ma ba mu da asibitin da za mu je, babu kayan aiki. Sun samu biyan buƙatarsu, sun yi kaza, sun yi kaza, amma har yanzu ba su haƙura ba, amma har yanzu hankalinsu bai kwanta ba. Ƙoƙari suke sai sun lalata al'umma, ƙoƙari suke sai sun ha'inci 'ya'yan talakawa dan kawai biyan buƙatunsu na ɗaiɗaiku. Da haka mutanen garin Kano mai albarka, mu dage da addu'a, mu dage da kai kukanmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya nisanta mu da dukkanin wata fitina, dukkanin wani shugaba da zai kawo mana tashin hankali, da zai tarwatsa al'ummar mu don biyan bukatarsa. Ya Ubangiji, in yana da rabon shiriwa, Allah ka shiryar da shi. Idan ba shi da rabon shiriwa, Allah ka hutar da mu daga sharrinsa. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Allah kada ka bawa dukkanin masu niyyar tayar mana da tarzoma a wannan gari dama. Allah in suna da rabon shiriya ka shiryar da su. Allah in ba su da rabon shiriya ka ƙwace damar daga hannuwansu. Iyaye masu albarka, in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Da yawan ɓata garin 'yan siyasa da 'ya'yanku suke aiki wajen su lalata tarbiyyarsu, su cutar da ku, su cutar da su. Lalata tarbiyyarsu ta ba su kayan ƙwaya, ta ba su makamai, ta zuga su, ta tunzura su. Da yawan 'yan siyasan nan ba ka ganin 'ya'yayensu a cikin dukkanin rali da ake na siyasa, ba ka ganin matayensu, amma za su fito da 'ya'yanku maza, su fito da 'ya'yanku mata. Ba wani abin da suke musu na taimako na a zo a gani, sai dai in suna da buƙata su sa a ɗebo musu su kamar shara a motoci, su ba su dubu ɗari biyar biyar. In ka yi ƙima da daraja ne a baka 2,000. Ka zo ka wuni kana hayaniya, kana hargowa, ka sha kayan maye, ka ɗauki makami, kana fuskantar ɗan uwanka, ƙila ɗan uwanka na jini, ƙila ɗan uwanka na zumunci, ƙila maƙocinka, ga gida ga gida. Wanda shi Allah maɗaukakin sarki ya wajabta ma ka kyautata masa, ka zauna lafiya da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rantsa ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba, sai da annabi ya rantse sau uku. Sahabbai suka ce man ya rasulullahi khaba wa khasir, waye fa shi wannan ya ma'aikin Allah, lalle yayi asara ya tabe. Annabi ya rantse har sau uku ya ce baka da imani, magana ta lalace. Ko bai rantse ba kuma ko sau ɗaya ya faɗa ya ce baka da imani ta zaunu, amma ya rantse har sau uku. Sahabbai suka ce wai shi wane ne? Manzo Allah ce man la ya'manu jaruhu bawariyahu, duk wanda maƙocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Yau miyagun 'yan siyasa sun sa gaba tsakanin maƙoci da maƙoci. Ka samu maƙoci da maƙoci ba a magana saboda bambancin jam'iyyar siyasa. Ba wannan ya fi muni ba, wasu za ka samu cikinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wane yana jam'iyya kaza, wane yana jam'iyya kaza. Wannan maganar da suke yi na cewa za a yi jihadi za a mutu, abin nufi za su dawo su kashe junansu fa. Ƙaninka ya kashe ka in kun bambanta a jam'iyyar siyasa, wa ya kashe ƙani, ƙanin uba ya kashe wan uba. To wannan wani irin sharri ne, wani irin rashin hankali ne, wani irin rashin tunani ne. Kamar mu kaɗai muke siyasa, amma ta mu ta bambanta da ta kowa saboda rashin natsuwa, tare da kasantuwar mu musulmi, tare da kasantuwar mu muna la ilaha illallah, addinin mu guda, alƙiblan mu ɗaya, littafin mu ɗaya, annabin mu ɗaya.
Sabani ba hauka ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗau takobi ya taho mu gama da mu, ma'ana musulmi ya fuskanci musulmi da makami, to ba ɗan cikin mu ba ne ba, mun kore su. Ma'ana wannan ridda ce, ka ɗau makami ka fuskanci ɗan uwanka musulmi dan wata buƙatar duniya, ridda ce, fita daga musulunci ne. Shi yasa wani hadisi ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku zama kafirai bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, shashin ku yake dukan wuyan shashi dan buƙatun duniya. A wani hadisin ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi da musulmi suka taho mu gama da makaminsu, fal qatil wal maqtul fin nar, wanda ya kashe da wanda aka kashe shi duk wuta za su. Qila ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, hadhal qatil, wannan dai mun san shi yayi kisa, da haka in ya shiga wuta babu mamaki, babu laifi. Fama balul maqtul, to shi kuma wanda aka kashe fa? Sai manzo Allah ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma kisan ya zo yi, dan akuya ne garin barbara ya dawo da ciki, da haka shi ma laifi ne da shi. To sannan manzo Allah ya nuna mana girman zunubin ka tunzura mutane su yi fitina ko ka ɗora su akan fitina, har Allah ya nade ƙasa wannan zunubin fitinar yana dawo maka ko kana cikin kabarinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata rai da za a kashe bisa ga zalunci a duniya, sawa'an da sunan fashi da makami, da sunan banga siyasa, da sunan kidnapping, da sunan duk da sunan da zaka faɗa, in dai kisan kai ne aka yi shi a duniya, illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, face dan annabi adamun nan na farko sai ya ɗau zunubin wannan kisan kan da aka yi. Ana nufin Habila da ya kashe Kabila da ya kashe Habila, domin shine farkon wanda ya fara koyar da kisan kai a duniya, shine farkon ɗan ta'adda a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li'annahu awwalu man sanna al-qatl, domin shi ya fara koyar da kisan kai a duniya. Ubangiji kuma ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Duk mai laifi dan ta'adda sai ya ɗauki cikakken laifinsa da abin da ya aikata na ta'addanci, da kuma laifin duk wanda suka kwaikwaye shi a bayansa har Allah ya naɗe ƙasa. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya koya wani mummunan aiki, to zunubin wannan mummunan aikin nasa da yayi sai ya ɗauka, kuma na duk wanda suka biyo bayansa haka zai ci gaba da ɗauka har Allah ya tashi alkiyama. Daka da wannan nake jan hankalin iyaye masu albarka da yayye da dukkanin wani mai faɗa aji a kowace unguwa, a kowane gida, a kowane family, ka ja kunnen 'ya'yanka da waɗanda Allah ya ɗora maka nauyin ka kula da su dangane da sha'anin zaman lafiya. Kada ka yadda wani gurɓatacce bara gurbin ɗan siyasa ya kira 'ya'yanka ko 'yan uwanka ko waɗanda suke ƙarƙashin ikonka, ka zira musu ido ka ce ai ba komai, ra'ayin siyasa ne, su je a kashe su a banza, ko su je su yi abin da hukuma za ta kama su, wannan ɗan siyasa ba za a gan shi ba. Kai za a barka da zuwa kotu, kai za a barka da zuwa wajen 'yan sanda, kai za a barka da belin yadda za ka fito da ɗanka ko ɗan uwanka. Da haka maganin kar a yi, kar a soma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kuma ku kiyaye fitinar da in ta zo ba iyakan ku za ta tsaya ba. Idan ma ka ce ra'ayinsa ne na siyasa a bar shi ya je yayi, to idan bala'i ya taso fa shi bala'i bai san waye jawo shi bai san wanda bai jawo ba. Kana zaune a gidanka in fitinar ta kuke, harshashin bindiga zai zo ya cin maka. Baka ji ba baka gani ba, kai dan kasuwa ne, in gari ya kaca ne kasuwar fa ba za a buɗe ba. Baka ji ba baka gani ba, in kai ma'aikacin gwamnati ne, in gari ya kaca ne aikin fa ba za a je ba. Kuma ba wai tunanin aiki ba za a je ba ka ce to ai mun samu hutu, ai dai za a biya mu albashi. Ba ka da garantin bankunan za su zauna lafiya. In aka ƙone bankunan da kuɗaɗen suke ciki da dai za a biya ka. In ba a buɗe kasuwar ba, ina za ka je ka samo wa iyalanka abinci? Kuma a wannan baƙin yanayi da muke ciki, an je kasuwar ma ana zaune lafiyar ba a samo abincin ba, to ina kuma in ba a je ba. A wannan mummunan yanayin da muke ciki, asibitittuka ba sa iya biyan bukatunmu na rashin lafiya, to ina kuma ana cikin tashin hankali. Ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu tunani, mu yi wa kanmu da kanmu hangen nesa. Ra'ayin siyasa da bambancin ra'ayin siyasa ba hauka ba ne ba. Da haka dole ne manya masu hankali da tunani su fito su tsawatar wa mahaukata, su fito su tsawatar wa marasa ji, domin kar su kai musu baro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan masu hankali ba su rinka tsawatar da mahaukatan cikin ku ba, to bari ku ji irin abin da zai faru.
Kamar misalin matafiya ne a cikin jirgin ruwa, wasu suna sama, wasu suna ƙasa. Kun ga wanda suke ƙasan jirgin ruwa, ma'ana hawa na ƙarƙashin ƙasa, can ƙarƙashi, su suka fi kusa da ruwa. To amma a ƙa'ida in dai suna son su sha ruwa sai sun tattako sun hayo sama sannan su ɗiba su koma. To idan suka yi mummunan tunani sai suka ce to mu ga mu a kusa da ruwa, amma kuma mu ruwa yake ba wahala, kullum sai mun sha wahala mun je sama. Bari kawai mu dan huda ruwan jirgin ruwan nan mu rinka samun ruwa ta sauƙi, ba sai mun rinka cutar da na sama ba. Manzo Allah ya ce to in na saman nan suka ce suka ja baki suka yi shiru suka ƙyale su, suka je suka huda jirgin ruwa, to in ruwa zai cinye su, zai ci na ƙasan, zai ci na sama. Da haka dole ne mai hankali in ya ga za a yi ba daidai ba ya fito ya tsawatar. Ko ba komai ka kuɓuta a wajen Allah, ko ba komai in an je lahira Ubangiji ba zai ce dan me ana ba daidai ba ka ja baki kai shiru. Allah ya sani kayi abin da kake iyawa, al'amarin Allah kuma ya gudana kamar yadda ya so ya kaddara. Da haka ya ƴan uwa, kada mu zamo masu shiru idan mun ga ana yin ba daidai ba, kada mu zamo kuraman shaidanu, domin as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Duk mutumin da zai ga ana ba daidai ba ya ja baki ya shiru, to kurman iblishi ne. In uba ne ya zira wa ƴaƴansa ido, ya zama kurman iblishin uba. Idan wani shugaba ne ya zira wa ƴaƴansa ido, mabiyansa ido, to ya zama kurma kuma iblishin shugaba. To haka nan in limami ne ya zira wa mamunsa ido, ga wata fitina ta tunkaro, bai faɗakar da su ba, bai tsawatar da su ba, to ya zama kurma kuma iblishin limami. Da haka kowanmu ya je yayi addu'a, mu roƙi Allah ya ba mu kyakkyawan mafita, ya ba mu kyakkyawan makoma, ya sauƙaƙa mana ƙuncin rayuwa. Shugabanninmu Allah ya shirya mana da su, Allah ya sa tausayi a zukatansu, Allah ya sasanta mana tsakaninsu, ya fahimtar da su junansu, ya zaunar da mu da su baki ɗaya lafiya. Amma tashin hankali da tunguri da maganganu na rashin zaman lafiya, to bai kamata ba a rinka jin su daga bakin shugabanni. Bai kamata ba kuma in suka yi a ce a zura musu ido saboda su shugabanni ne. Wannan cin amana al'umma ne. Allahn da ya yi mu ya yi ku, shi ya ɗora mana ka'ida kuma ya ce mu bi, kuma bai yadda mana mu muku biyayya ba cikin abin da yake saɓansa ne, amma ya umarce mu mu muku biyayya cikin abin da yake ba saɓon ba ne a gare shi. Tashin hankali da fitina wannan ko shakka babu saɓon Allah ne. Da haka lallai lallai shugabanni su tsawatar, su faɗakar, su yi jan kunne ga dukkanin waɗanda suke yin irin wannan. Kuma muna kira da babban murya ga shugabannin tsaro na wannan jiha tamu da ma na ƙasa baki ɗaya, waɗanda suke magana da tutiyar tashin hankali cikin al'umma, musamman cikin 'yan siyasa irin wannan lokaci, bai kamata a zura musu ido ba. Ya kamata a kira su, a tsawatar musu, a yi musu faɗa, su yi maza maza su janye waɗannan miyagun maganganun da suke faɗa wa al'umma, domin su mabiya mahaukata ne game da shugabanninsu. Mabiya sau da dama suna ganin abin da shugabanninsu suke gaya musu shine daidai. Wani mabiyin bai san cewa shugaban nan shigo shigo ba zurfi yake masa ba. Idan fitinar ta tashi ba za ka gan shi ba. Hasali ma lokacin da yake maka huɗubar tsiyar baka ga 'ya'yansa ba, lokacin da yake maka huɗubar tsiyar baka ga matarsa ba. To da haka wannan cin amana ce ta al'umma. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka zaunar mana da al'ummar mu lafiya. Allah ka zaunar mana da jihar Kano lafiya. Allah ka zaunar mana da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da dukkanin ƙasashen musulmi lafiya. Allah ka yaye mana kuncin rayuwa. Allah ka yaye mana cututtuka. Allah ka ba mu abinci mai amfani, ka ba mu damuna mai albarka.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.